Mai girma gwamna yana dasa wannan bishiya kamar yadda kuke gani, tare da taimakawar mai girma kwamishinan muhalli da aiwa Dr. Dahir Hashim, kamar yadda kuke gani a nan Yambawa Shelter Belt da ke karamar hukumar Makoda a wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan August, shekarar 2025. Mai girma gwamna yana kai kace dama tsohon manomi ne, kamar yadda kuke ganin yana ainihin balancing wace wannan, kamar yadda kuke gani. A jim kaɗan bayan mai girma gwamna ya gama dasa wannan bishiya, kuma ga mai girma gwamna nan yana bata ruwa bayan da ya wanke hannu, kamar yadda kuke gani. Kai tsaye da kamar yadda kuke gani. Kamar yadda a masu kallo, kamar yadda kuke gani nan kuma mai girma deputy gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shine yake dasa bishiya ta biyu kamar yadda kuke gani, jim kaɗan bayan da mai girma gwamna ya gama dasa tashi tare da taimakawar kwamishina na Ministry of Environment Dr. Dahir Hashim a wannan guri na Yambawa Shelter Belt da ke karamar hukumar Makoda, kamar yadda kuke gani. So tare da taimakawar zababben ciyaman na wannan karamar hukuma ta Makoda, kamar yadda kuke. So ga mai girma deputy shi ma ya wanke hannu kuma ya ba wannan bishiya ruwa.